Nimra kuwa ta kashe wayarta ta ce wa mai napep ya kai ta unguwar su Nana don ta san unguwar, ta kuma gane kwatancen don tana yawan zuwa unguwar yi mata ƙunshi a baya. A ɓangaren Hindu kuwa, faɗar farin cikin da ta tsinci kanta a ciki a lokacin da Anas ya kira ta ya faɗa mata Jamil ya sake Nimra a gabansa ɓata baki ne, don za ta iya cewa rabonta da ta ji ta a cikin farin ciki haka tun lokacin da ta je Kaduna wajen Muktar. Rabon da ta iya cin abinci har wai ta samu ta yi bacci mai kyau har ta manta, sai da Anas ya kira ta ya mata albishir ɗin da ta ji kamar bishara ya mata da gidan aljanna. Sam bata kawo komai zai ringa tafiyar mata cikin sauƙi har haka ba, bata kawo za ta samu cikar burinta a kurkusa haka ba. Ko da Nana ta kira ta cikin kuka tana ita ma Jamil ya sake ta, dariyar mugunta ta saki tare da mata gargaɗin kar ta sake kiranta a waya, don dama amfani ta yi da Nanan wajen fitar da Nimra. Tunda ita ma Jamil ya sake ta, ba abin da ya shafe ta. Ko a yanzu ta rabu da Ahmad ba wani damuwar da za ta yi, don ta san ba ita kaɗai ce bazawarar ba. Sai dai sam bata ji zuciyarta na son ba ta haɗin kai wajen neman saki a wajen Ahmad da ke neman fasa mata zuciya da baƙin ciki ba. Don har part ɗinta shi da Amal ke zuwa su yi ta zuba soyayya bata isa ta yi magana ba, ba kuma wani ɓoye-ɓoye da ya rage don ta san Amal ta san komai a yanzu, ta san Ahmad ba ƙaunarta yake ba. Don wani zubin ita ke ɗan hana Ahmad ɗin yi mata wani abun, tunda baiwa ma Ahmad ɗin ke neman mayar da ita. Ta san a yanzu Nimra ma ta san sirrinta, a yanzu ta san duk maganar da ta mata duk ƙarya ce, don ta san dole ma Amal za ta ba ta labarin irin zaman da take da Ahmad. Sam bata ji za ta iya jure wulaƙancin da Ahmad ke mata ba, don har Amal ma ta gama kwanaki 7 ɗinta Ahmad ya kasa zuwa ɗakinta, ɗakinsa yake shigewa ya kulle ƙofa kamar yadda ya saba a baya. A zuwa ma kwana a part ɗin nata Amal ce ta tilasta masa, ta tubure akan ita bata yadda ya kwana a part ɗinta ba, sai ita ma a part ɗinta ba, ai ita ma matarsa ce, tana da haƙƙi a kansa. Sai ji ta yi Ahmad na rantsuwar baya son ta. Sai jin Amal ta yi tana, "To ba ka ƙaunarta ka sake ta mana, akan me za ka zauna da matar da ba ka so? Ai wannan sai ka shiga haƙƙinta, kar ka sake ka ɗora wa kanka zunubi, tunda har ka aure ta ka san tana da haƙƙi a kanka, dole sai ka sauke mata, don haka ba ka da hujjar don ba ka son ta za ka kwana wajena ma ranar girkinta, sam ba zan yadda ba." "Ba za ki gane ba Hindu, mayya ce, ta ƙi bari ta sauke min wannan nauyin, ta fa san ba na ƙaunarta amma haka ta dage da naci ta kama ƙafa da Gwaggo, idan ba don Gwaggo ba da tuni na daɗe da sakinta." Hindu cije leɓe ta yi tana jin duk hirarsu a falonta. Daga Amal har Nimra ma ba ta san wacce ta fi tsana ba. Ba ta da yadda ma za ta bar Amal haka ba tare da ta ga bayanta ba. Ta lura Amal makira ce ta ƙarshe, tunda har wai cewa take a sake ta kafin Ahmad ya sake ta ma sai ta jefa Amal a masifa ko ta yi abin da ita ma Ahmad ɗin zai sake ta. Yanzu ta gama da ɓangaren Nimra, yanzu saura Amal da take so ta samu cikar burinta a kanta kafin ta bar rayuwar Ahmad ɗin gaba ɗaya. A hankali ta fara shigewa Amal, sai dai karantar da ta yi wa Amal ta fi Nimra wayo nesa ba kusa ba, don ba ta samu fuska a wajenta ba duk da maganar da ta je mata da shi a ranar da ta ga Ahmad ya fita ta shiga part ɗin Amal ɗin, inda ta tarar da ita a zaune a falo tsaf da ita, duk da ba kwalliya ta yi ba, tana da bala'in kyau har kamar ta ma fi Nimra kyau, dole ma Ahmad ya so ta. Waya take shigowar ta bai sa ta ajiye wayar ba. Kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kanta ta ci gaba da wayar da ta gane da Ahmad take wayar. Tsabar cin fuska da wulaƙanci ma da ta ga ta zauna sai ta saka wayar a handsfree Tana jin yadda Ahmad ke kalamance ta tana zuba shagwaɓa. Haka ta cije zuciyarta na ƙuna da zafin kishi, banda tana so ta samu ta cimma burinta da ba abin da zai hana ta ta tashi ta bar falon. Kamar wacce irin ta zo neman alfarma a wajenta haka ta zauna sai da Amal ta gama ta ga dama ta ce wa Ahmad tana zuwa za ta kira shi. Tana kashe wayar ta zubo mata ido tana, "Hindu, ya dai? Allah ya sa lafiya." Murmushin yaƙe Hindu ta saki tana jin ciwon yadda ta kira sunanta ba tare da ta sa antin ba. Inda ta fara magana cikin murmushi tana, "Amal, na zo wajenki ne don mu samu fahimtar juna. Har ga Allah a baya ni na ɗauki zafi da neman ki da Ahmad ke yi, ban kuma san ke ƙanwar Nimra ba ce ba. Idan kika ɗauke wai miji ɗaya da muke aure, kallon ƙanwa nake miki. Tashin hankali ko kishi yanzu ba namu ba ne ba. Shi yasa na ce bari na zo mu yi magana ki ɗauke ni tamkar yadda kika ɗauki Nimra. Mu ajiye kishi a gefe mu zauna lafiya. Mu haɗa kanmu, shi kansa Ahmad ɗin zai ji daɗi." Tun kafin ta gama magana ta ga Amal na wani irin murmushi tana girgiza ƙafa. Ji take kamar ta tashi ta ɗauko wuƙa ta zo ta luma mata ta tattara kayanta ta bar garin. Inda idan fa har ba ta kashe wa Amal aure kamar yadda ta kashe na Nimra ba, ba za ta kai ƙila ga saka mata guba a abinci. Batun haɗin kai daga wajena Hindu ai bai taso ba. Ai ba a wani shiri da kishiya. Batun wai kin ɗauke ni ƙanwarki ai duk bai taso ba. Don ni na san ƙarya ne, ba za ki iya ɗauka ta ƙanwarki ba, a gaskiya kallon kishiya nake miki. Ba na jin zan iya haɗa kaina da ke. Zaman da nake da ke na kowa ya iya allonsa ne ya wanke. Ba wata yaudara da za ki iya min don ni ba Anty Nimra ba ce ba gaskiya. Ko da ban shiga zuciyarki ba na san sharri ne ke cike da zuciyarki. A duk kuma yadda kika zo min, wallahi daidai nake da ke. Idan kin zauna a matsayinki ta matar ƙaddara ba ni da matsala da ke. Idan kin kuma kin ce ke ba haka ba, to duk ta inda kika ɓullo min zan iya zama da ke. Ban iya munafurci ba. Dan ni idan zan abu a fili nake fitowa na yi, don ba abin da mace ta isa ta min. Don haka idan wai haɗin kai kika zo nema a wajena ba za ki samu ba, tsakanina da ke kishi ne kawai. Gaisuwa dai ba laifi za mu iya gaisawa, amma batun wani haɗin kai ki shigo jikina ki kai ni ki baro bai taso ba. Hindu ta ce, "Amal kenan, ribar mai zan ci idan na ce cutar da ke zan yi? Har ga Allah don Allah nake so na zauna da ke ba sharri a zuciyata." Amal ta ce, "Ayya, kar ki damu, ni dai ba za ki wani samun haɗin kai a wajena ba." Hindu duk yadda ta so wayancewa da yi wa Amal bariki don ta yadda da ita, Amal dagewa ta yi, a ƙarshe ma sai miƙewa ta yi ta bar mata falon. Haka ta bar falon zuciyarta kamar ta fashe don baƙin ciki, da alama kafin ta samu cikar burin nata akan Amal za ta sha wuya. A haka ta ci gaba da tunanin hanyar da za ta bi ta samu cikar burinta akan Amal. Gefe guda kuma Anas yanzu ɗaga mata hankali yake akan alƙawarin da ta mishi na zuwa wajensa. Don har nema yake ma ya yi nadamar kashewa Nimra aure, don ya ce bai ga amfanin kashe auren ba tunda bai ga alamar kashe auren ma zai saka ya samu kan Nimra da ta masa text na tsinuwa da bala'i ba. Ita kuwa sai kwantar masa da hankali take akan kar ya damu, idan aka kwana biyu Nimra za ta sauko za ta neme shi da kanta. A ɓangaren Nana kuwa, Nana Inna zubewa ta yi a ƙasa a lokacin da Nana ta ce mata sakinta Jamil ya yi.
Tashin hankalin da Nana ta ga Inna ta shiga ya sa ta ji hankalinta ya ƙara tashi, don salati kawai Inna ta rinƙa zubawa tana wata 2 da auren Jamil ɗin ya sake ki. Mai kika masa Firdausi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko wata biyun fa baki ba, mai ya haɗa ki da shi? Nana zara ido ta ringa yi inda ta rasa ma mai za ta ce wa Inna akan ta yi wa Jamil har ya kai ga sakinta. Duk tun kafin ta iso gida take tunanin ƙaryar da za ta mata akan shi ya sa aka sake ta, amma duk ƙaryar da ta haɗo sai ta ga ba mai yiwuwa ba ne. Ganin Inna ta daka mata wani shegen tsawa da ya sa ta ji kamar ta saki fitsari a wando ya sa ta mata ƙaryar ba abin da ta yi wa Jamil, kawai kiranta ya yi a waya ya ce ya sake ta. Inna kuwa ta miƙe tana sai da na dage akan ba za ki aure shi ba, ke da mahaifiyar sa kuka dage akan ba wani matsala, ai ga irin ta nan. Na ce ki samu daidai da ke ki aura, ki samu talaka ɗan uwanki ki aura, sai gashi abin da nake ta gudu gashi nan shi ya faru. Sam Jamil ɗin nan bai kwanta min ba, Tijjani ya fi ɗan kwanta min, a kansa aka dage sai kin aure shi. Yanzu ga abin da nake gudu nan, ga abin da nake gudu nan ya samu. Abin da yake so ya samu abin da yake so ya sake ki. Bari na kira mahaifiyarsa a waya na ji dalilin da ya sa da abin da kika masa ya kai kawai ya sake ki. Nana da sauri ta riƙe hannun Inna ta hau girgiza mata kai tana kar ki kira ta Inna, ba na so ki kira ta. Inna ido ta zuba Nana da ta yi ƙasa da kanta, alamun rashin gaskiya duk ya bayyana a fuskarta. Ta ya ma za ta ce ba abin da ta yi wa Jamil ya sake ta? Tsawa ta daka wa Nana tana ta faɗa mata dalilin da ya sa ta ce kar ta kira Hajiyar Jamil, me ta aikata hakan? Nana hannuwa ta hau yarfawa don ba ta san ta inda za ta soma cewa Inna Hindun da ta ce ta rabu da ita ita ce ta jawo mata sakin da Jamil ya mata ba. Kuka kawai ta ringa yi ta kasa buɗe bakinta, inda Inna ta fito daga falon ta nemo lambar Jamil ta hau kiransa a waya don tun da shi ya yi sakin gwara kawai ta ji daga bakinsa. Sai da ta masa miss call uku a na huɗu ya ɗauki wayar cikin sallama ya gaishe ta, ta amsa masa kafin ma ta yi magana ya fara magana yana ki yi haƙuri mama, na san akan Nana kika kira ni, ba na so na yi wani magana a kanta, matakin da na ɗauka kawai nake gani shi ya dace don a rayuwata ba na son munafurci, ba na son na zauna da mutum mai fuska biyu, ba kuma ita kaɗai na saka ba, ita da Nimra na saka. Idan akwai sauran zama a tsakaninmu zan mai da ita, ki yi haƙuri. Ban so ma ɗaga wayarki ba, amma sai na ga rashin dacewar haka, ki yi haƙuri mama, ina muku fatan alkhairi. Daga haka Jamil ya kashe wayar shi. Inna ta bi wayar da kallo kamar Jamil ɗin take gani. Tsawon mintuna tana tsaye tana tunanin saita maganar da Jamil ya mata akan dalilin da ya sa ya saki Nanan da har ya haɗa da sakin uwar gidan. Wane munafurcin Nana ta haɗa haka bayan nasiha da wa'azin da ta mata akan ajiye kanta a inda Allah ya ajiye ta? A fusace ta koma falo inda ta ga Nana na raɓe-raɓe a gefen kujera. Tun tana yarinya ta san yadda take yi idan ba ta da gaskiya. Wani mugun damƙa ta kai mata ta shaƙe ta. Wane munafurci kika je kika haɗa da har mijinki ya sake ki? Wallahi idan baki faɗa min gaskiya ba Nana sai na miki mugun duka. Kuma gidan ƙanin babanku za ki koma don wallahi ba za ki zauna ki min zawarci a gida ba. A ce wata 2 kacal da aurenki kin aikata abin da har zai kai ga an sake ki? Za ki faɗa min ko sai na canza miki kamanni? Nana tun da take bata taɓa ganin Inna a cikin wannan ɓacin ran ba. Ba za ta iya cewa rabonta ma da Inna ta kawo hannu jikinta da sunan duka tun tana firamare. Marin da ta ɗauke ta da shi da jinta da ta ji ya ɗauke ta na 'yan mintuna ya sa ta hau rantsuwar za ta faɗa mata gaskiyar abin da ya faru.
Inda Inna ta sake ta ta samu waje ta zauna tana jin wani nauyi a ƙirjinta da ɓacin ran abin da Nana ta aikata tun ma bata ma faɗa mata abin da ta yi ba. Nana na yarfa hannuwa ta hau bawa Inna labarin yadda Hindu ta shigo jikinta ta yaudare ta akan taimakonta take so ta yi, inda ta biye mata ta ɗauka don Allah take son ta, har zuwa maganar Nimra da Hindu ta sa ta yi wa Jamil da ya jawo mata saki. Cikin shashsheƙar kuka ta ƙara da, "Inna, wallahi ban san yaudara ta take ba, ban san ba so na take ba, idona ya rufe, so kawai nake na samu matsayi a zuciyar Jamil, ban san kai ni za ta yi ta baro ba." Inna kallon Nana kawai take jikinta na rawa don faɗar ɓacin ran da ta ji a lokacin da ta ce Hindu ce ta kai ta ta baro ta ɓata baki ne. Wato ba ta kai matsayin da Nana za ta ji maganarta ba, ita da take uwarta sai maganar Hindu za ta ji. Haka kawai satin da ya wuce ta yi mafarki da Hindu wai ta zo gidan tana ta dukan Nana. Mafarkin da ya tsaya mata a rai da har sai da ta kira Nana a waya ta mata maganar Hindun akan ta dai fita a harkarta. Nana kuwa ta mata ƙarya akan ba sa tare. Miƙewa kawai ta yi ta fara ƙoƙarin barin falon inda Nana ta saki ihun kuka ta riƙo zaninta tana ta yi haƙuri ta yafe mata maganarta da bata ji ba. Inna kuwa ta yi kan Nana a haukace ta hau dukanta sai da ta fasa wa Nana kai ba tare da ta sani ba. Ihun da take ya sa maƙwabta suka shigo suka karɓe ta daga hannunta. Fushi sosai Inna ta hau yi da Nana, ko kaɗan zaman gidan ya ƙi wa Nana daɗi. Tun asuba Inna ke tashinta ta hau jibgar aiki, banda ta san Inna ce ta haife ta da ta ce ƙila don ba ita ce ta haife ta ba shi yasa take mata haka. Ranar da ta cika kwana 5 ta ji Inna na waya da Jamil akan ya yi haƙuri ya maida Nimra ɗakinsa. Nana ta ce ta haɗa munafurci ita da ƙawarta kar ya yadda da maganar da Nana ta faɗa masa, don Inna duk ta ɗauka a kan haka Jamil ya saki Nimra. Daga labarin da Nana ta bata ta gane Hindu muguwa ce, amfani ta yi da Nana don a saki Nimra da take ta mamakin mai ta mata da har take binta da sharri haka. Bata san amsar da Jamil ya bata ba ta ji Inna ta kashe wayar. A ranar da ta cika kwana 10 tana wanke-wanke tana zubar hawaye don har wani rama ta yi saboda tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Sam ta kasa samun sauƙi daga wajen Inna, ko baccin kirki ba ta iya yi idan ta tuna ni'imar da Allah ya mata na bata Jamil a matsayin miji. Ta samu gidan da ko a mafarke-mafarkenta ba ta taɓa kawowa ba, sai ga shi son kai da son zuciya ya kai ta da rasa komai har da Jamil ɗin. A baya kafin ta yi aure a kan gadonta take kwana da Inna, ƙannenta su kwana a kan katifa. Amma wai sai gashi yanzu a ƙasa take kwanciya, haka take ta juyi ta yi ta tunanin ƙaton katifarta da ta baro. Abinci kuwa kusan ƙanzo Inna ke bata a wulaƙance. Muryar Nimra da ta ji cikin sallama ya sa ta ɗaga kanta da sauri, cikin faɗuwar gaba suka zuba wa juna ido suna kallon juna. A daidai lokacin da Inna ta fito daga ɗakinta ta ji sallamarta ta fito ita ma tana amsawa don ba ta ji Nana ta amsa sallamar ba. Nimra da fuskarta ke haɗe ta ɗauke kanta daga kallon Nana da ta ga ta zabge kamar wacce ta yi shekara tana jinya, duk ƙibar nan babu. Har ta iso gidan nasu mamaki kawai take dalilin da zai sa Jamil ya sake ta ita ma. Tana ganin Inna ta gane ita ce mahaifiyar Nana don suna ɗan kama. "Shigo, shigo mana baiwar Allah, sannu da zuwa," Inna ta ce tana tunanin ko wace Nimra da ta ga Nana ta yi saurin yin ƙasa da kanta tana ta shigo. Nimra ɗan sakin fuska ta yi ta gaida Inna bayan ta zauna a kan kujera don falon Inna ta shigar da ita.
Inna kuwa ta amsa cikin sakin fuska ta hau ƙwallawa Nana kira, inda Nimra ta gyara zamanta har Nana ta shigo kanta a ƙasa ta ƙi bari su haɗa ido da Nimra da ta ga ta yi bala'in yi mata kwarjini har tana jin tsoron Nimra da ta shigo. Je ki kawo wa baƙuwa ruwa. A'a Mama, a ƙoshe nake na gode, wajen Nana na zo dama. To Allah ya sa lafiya dai, ban ma gane ki ba. A ba za ki sani ba Mama, matar Jamil ce, kishiyar Nana. To ai kuwa ban san ki ba, sannu da zuwa. Wannan tsinanniyar ƙawar taki dai na sani. Nimra kallon mamaki ta yi wa Inna da ta kwashe Nana da ke tsaye da wani kallo tana, ai kin ji mai ta ce wajenki ta zo, ƙila munafurcin da kika haɗa a kansa ta zo. Zo ki zauna, wajenki ta zo. Nana a hankali ta ƙarasa shiga falon, hawaye na ta zubo mata da ta kasa maidawa tun lokacin da Nimra ta shigo, ko da Nimra bata faɗa mata ba wajenta ta zo. Nimra da kanta ya gama kullewa ta kalli Inna tana, Mama wace ƙawar tawa kika sani? Hmm, ke dai abu duk bai daɗi ba. Daga lokacin da wannan ƙawar taki ta fara zuwa gidan nan ta yi wa Nana gargaɗi akan rabuwa da mijinta, na san ba mutuniyar arziki ba ce ba. Tiryan-tiryan Inna ta hau bawa Nimra labarin yadda Hindu ta zo gidan har yadda ta ringa sintiri da naci akan Nana ta auri Jamil. Komai Inna ta kwashe ta faɗa wa Nimra, ta kuma faɗa mata yadda ta raba Nana da Hindun amma ta ƙi ji. Nimra sam bata san lokacin da ta zamo daga kan kujerar ta zauna ba, ta cire mayafin da ke jikinta saboda zafin da take ji kanta ya ɗauka. Jikinta har rawa yake saboda shock ɗin maganar da ta ji yana fitowa daga bakin Inna. Kamar mai koyon magana ta kalli Nana tana, Nana, ina so ki faɗa min tsakaninki da Hindu. Ina so ki faɗa min yadda aka yi kika san na je HD Plaza kika kira Jamil kika faɗa masa. Nana, ina so ki faɗa min komai. Nana ta ce, Anty Nimra, ni dai haƙuri kawai zan baki, har ga Allah na yi nadamar sanin Anty Hindu a rayuwata. Na san na tafka kuskure. Ta ce ki faɗa mata kwatancen da ita. Ta ce ki faɗa mata ƙawancen da kika ringa yi da tsinanniyar matan nan, ki faɗa mata komai. Inna ta ce a tsawace. Nana kuwa ta share ƙwallon da ke ta zubo mata ta hau bawa Nimra labari cikin shashsheƙar kuka, ba abin da ta rage duk da kunya da nauyin da take ji da ita ma gulmar da ta yi na kwasar komai ya faru a gidan da take faɗa wa Hindu, haka ta daure ta miƙa wa Nimra wayarta da jikinta ke bala'in rawa, idonta jajur kamar an watsa jini. Nimra chatting ɗin Hindu da Nana kawai take karantawa, numfashinta na sama da ƙasa. Don ko auren da Jamil ya yi da take ganin kamar amanarta ya ci bai ɗaga mata hankali ba, bai mata ciwo da ta gano abin da Hindun ta mata ba. Waje ɗaya kawai ta tsirawa ido tana tunanin irin cutar da Hindu ta mata. Sai a yanzu ta gane haɗa kai ta yi da Anas suka ɗana mata tarkon da ta faɗa har Jamil ya kai ga sakinta. Sam bata san hawaye take ba sai da ta ji muryar Inna na ba ta haƙuri da ki yi haƙuri Nana, ta cutar da ke, ta cutar da kanta, don ke ta so yi wa mugunta Allah ya kama ta, ita ma ya sake ta. Idan ba mara hankali ba ta ya za ta haɗa kai da ƙawarki, ke da ta aure wa miji ba ki yi tunanin fitar da ita ba, amma da yake jaka ce ita wai ke take so ta fitar. A ɗayan ɓangaren kuwa Jamil ƙasa kawai ya yi da kansa yana murza yatsun hannunsa, don idan ransa a ɓace yake haka zai ta murza yatsunsa da ƙarfi. Sam Hajiya Rabi'a ba za ta gane halin da yake ciki ba, da sam ba za ta hau shi da faɗan da take yi ba a yanzu.
Ji ya yi ba zai taɓa iya faɗa mata abin da Nimra ta masa ya sake ta ba. Idan har ba Nimra ce ta faɗa da bakinta ba, baya jin zai iya faɗa wa wani. Tun ranar da ya bar HD Plaza Hotel ya je ya kama ya kulle kansa a ciki don ji ya yi ya tsani kowa da komai. Sam bai taɓa kawowa Nimra za ta iya cin amanarsa ba. Banda ya je ya gane wa idonsa ita ya kuma ga chatting ɗin da take da wani da idan faɗa masa aka yi ƙaryatawa zai yi saboda ya yarda da Nimra sosai. Sam bai taɓa kawowa za ta iya masa haka ba. Tunanin na tsawon lokacin da ta ɗauka tana cin amanarsa kawai nema yake ya sa zuciyarsa ta buga. Haka ya rinƙa tunani iri-iri na daɗewar da ta yi tana cin amanarsa ba tare da ya sani ba. Ashe ba a banza Nimra take gudunsa ba, wani ta samu da ya maye gurbinsa, shi ya sa ba ta ma damu da shimfiɗarsa ba. Ya san wace ita, ba ta iya jure fushinsa na kwana ɗaya ma sai ga shi sun tafi sati 2 ma ko bata ko damu ba, ashe cin amanarsa take, wani ta samu da yake biya mata buƙatarta. Duk kuɗin ma da ya ga saurayin nata ya tura mata bai ga wanda ya fi ƙarfin shi da idan ta tambaye shi ba zai iya ba ta ba, zai iya ba ta fiye da shi, bai san ma ya yi mata da ya cancanci haka daga wajenta ba. Tunanin ƙila ma ta ba wa saurayin nata kanta kawai nema yake ya sa ya zauce. Tsabar baƙin ciki da kishin da yake ji sai da ya kwana 5 cir bai iya bacci ba, kansa kuwa sai bala'in ciwo yake masa. Wani irin tsanar Nimra yake ji a ransa da har bai son tuna ta, duk da ya san har ya mutu ba zai iya manta ta na mintuna ba. Nana kuwa sai tsanar da yake wa Nimra ya shafe ta don ji ya yi ita ma ya tsane ta saboda munafurcinsa da ta yi. Har ji ya yi da a ce ba ta faɗa masa ba da ƙila sai ya fi samun kwanciyar hankali. Idan har ya bari Hajiya Rabi'a ta san sakin da ya yi wa su biyun, ya san sai ta so ta ji dalili. Dalilin da idan ya faɗa mata gani yake tamkar ya tona wa Nimra asiri ne, ya shafa mata baƙin fenti da za ta yi baƙi a idon kowa, ko don Jasim ba zai so haka ba, gwara kawai ta yi baƙi a idonsa. Ya san cewa mahaifiyarsa idan ba ɓoye mata ya yi ba, idan har bai faɗa mata dalilin da ya sa ya sake su su biyun ba, sai ta tilasta masa ya maida su su biyun, wanda shi kam a wannan gaɓar ya gama zaman aure da Nimra da Nana. Ƙasar ma kawai zai bari yadda zai nisanci duk wani abu da zai tuna mishi su biyun. Har ƙarin ruwa aka masa saboda jininsa ma wani irin hawa ya yi. Jasim na gidansu dama saboda kansa ya kai shi gidansu saboda hutun da suke yi. Ko da mahaifiyar Nana ta sake kiransa kamar ba zai ɗauka ba, don shi kam ba mai masa dole a kan ya maida su biyun. Bai yi mamakin da ya ga ba wanda ya kira shi daga gidan su Nimra ba, don dama ya san mahaifiyar Nimra abin da take so kenan. Anty Adama kuwa ita ma bata sake kiransa ba. Duk wani text da Nimra da Hindun suke ta tura masa wanda ya buɗe duk gogewa yake yi. Kiran da ya ga mahaifiyar Nana na ta masa bayan haƙurin da ya bata a ranar da Nana ta koma gidansu ya sa shi ɗaukar wayar. Sai dai ko da ya ɗauka sai ta hau ƙoƙarin wanke Nimra akan sharri Nana ta mata, ya yi haƙuri ya maida Nimra, ita bata ce ya maida Nana ba. Sakin da ya yi wa Nana ya yi daidai. Ta cancanci sakin da ya mata, kar ya ɗauki alhakin Nimra ya maida ita ɗakinta, sharrin Nana da ƙawar Nimra ne. Godiya kawai ya yi mata suka yi sallama, inda ya ringa mamakin yadda mahaifiyar Nana ke neman wanke laifin Nimra da shi ya gani da idonsa yake kuma da shaidar cin amanarsa da ta yi. Bai ko san meye dalilinta na cewa Nana sharri ta yi wa Nimra ba, amma ya san Nimra ta ci amanarsa don ba iya faɗa masa aka yi ba, shi shaida ne, ya ganta da idonsa.
Tsanar Nana da ya yi kuwa bai wuce fuska biyu da ya lura tana da shi ba, don har ga Allah ji yake gwara a ce shi da kansa ma ya gano Nimra na cin amanarsa ba ita ya kamata ta faɗa masa ba, wanda hakan na nuni da ba don Allah ma take zaune.